أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Manya-manyan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su bi mu direct kai tsaye a wannan program da za mu yi, wanda za mu yi shi a mazaunin Barikatul Inzar. Wato Barikatul Inzar zai zamanto kaman wata wato tsawa ko ƙaraurawa ne na gargaɗi da kuma wato bayyana takaici da jin haushi kan takalluf na waɗansu ɓangare daga cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka samu dangane da abin da yake an ce wai wanda yake yana da gida na gilas bai kamata ya ce ya dubi mai gidan duwatsu ya ce a yi wasan jifa ba. Abu ne wanda yana nan a gidansu, to amma son zuciya sai ya sa suka danne na gidansu kuma suke neman su je su tono na gidan wasu. A taƙaice kan na cika ku da surutu, maganar da nake so za mu tattauna a nan shine kadiya ce wanda kwanan nan ta shahara a saha ta social media dangane da janabin Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara mai yawan rai da tsawon lafiya. Wato dangane da batun da ya yi na cewa an samu aljanu biliyan 3, wato miliyan 3,000 wanda suka shiga cikin ɗariƙar Shehu Tijjani tare da muƙaddamai a cikinsu da sauransu. Wannan abu sai ya zama na abin takaici, wanda suka fito suke inkarin wannan abin ba atheist ba ne, ba mai suna John ba, ba mai suna Christopher ba, a'a, waɗansu mutane wanda suke iddi'a'in bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'anin da Annabi ya zo da shi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ba mu sani ba, menene hikiman inkarin su? Suna inkari ne saboda kasantuwan babu aljanin, ko suna inkari ne ba a saduwa tsakanin duniyan aljanu da duniyan mutane, ko suna inkari ne wanda Allah ya yi mai haka ɗin bai kai Allah ya yi mai haka ba, amma suna itikadin cewa misali wani malamin su Ibn Taymiyya zai iya haɗuwa da aljani ya karɓa daga gare shi su tattauna da aljani, wani malamin su Bin Baz zai iya haɗuwa da aljani su tattauna da aljani, Mamudu Gumi zai iya haɗuwa da aljani. Irin waɗannan abubuwan in ka kalla sai ka ga ga abu a gidan mutum, amma saboda jahilci da son zuciya da ɓararriyar ƙwaƙwalwa waɗanda malam abin in ka ji kawai sai ka kalle su kai dariya. Wani mutum mai zubin dolaye kawai ya fito yana maganganu ka rasa me yake so ya faɗa. To alhamdulillahi, mu mun riga mun sani tun daga kan shugabanmu, jagoranmu, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mai tamkini, ya bashi wato alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da duniyar aljanu. Manzalla sallallahu alaihi wasallam yana iya ganin aljanu sallallahu alaihi wasallam, yayi magana da su su karɓi musulunci. Alƙur'ani ya tabbatar da haka, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da samuwa alaƙa mai ƙarfi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da duniyar aljanu. Sunna ta tabbatar da samun alaƙa mai ƙarfi tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma duniyan aljanu. Kai bil akhasi yan uwa, maganar da yake akwai ba abu ne wanda yake mustahili ba. Alaƙa tsakanin duniyar ɗan adam, ɗan adam ya yi alaƙa da mala'ika abu ne mai yiwuwa, ba aljani ba, na sama da aljani, mala'ika. Kuma ƙofa ce da take mutaha maftuha li kulli wahidin minna, kowa Allah zai iya mai wannan karamcin matuƙar yayi abin da ya cancanta haka din, ya bi Allah ya kama wannan hanyar wilayar, Allah zai iya mai haka. Domin haka za ku ga Allah yana faɗa mana ci Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Ku duba abin da Allah yake faɗa lokacin da muka juyo da wasu aljanun mutane, muka turo maka wasu gungu jama'a na aljanu suka zo suna sauraron Alƙur'ani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Annabi ya gama musu karatu, sai kuma aljanun nan gaba ɗaya, Allah bai faɗa adadin su ba, sai suka juya suka tafi wajen mutanen su suna yi wa mutanen su gargaɗi da abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ya qaumana inna samina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Wannan shine Alqur'ani. Sannan Annabi Sulaiman, wanda bai kai annabi ba bisa ijma'i, shi ya zama na Allah ya bashi tasarrufi, yana juya aljanu yanda ya ga dama. To idan wannan abin Kullu ma kana mu'jizatun li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li wali, mu'jizatan li nabi jaza an yakuna karamatan li wali. Da haka ba abin inkari ba ne, mas'ala ce ƙwaya ɗaya, ba ce sai ka yadda ba. Na yadda ban yadda ba shikenan kalas. Amma ka kore babu, to ka zama kuntukurumin bakin cikakken number one ɗin jahili, wanda a duniyar jahilai Allah bai taɓa jahili irin ka ba wanda zai kore wannan abin. To sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Tirmizi ya kawo hadisi daga Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara wasu jama'an aljanu yana karanta musu suratul Rahman lokacin da ya zo, kuma isnadi hasani, haka al-Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisin. Da ya zo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai yake cewa sahabbansa, annabi ya ce ba za ku faɗi irin abin da ƴan uwanku aljanu suke faɗa ba, suke cewa mu ba za mu ƙaryata ni'imar Allah akan mu ba. To alaka tsakanin duniyar aljanu da mutane wannan abu ne wanda yake sananne. Kuma bil akhas a yau waɗanda suke fitowa, jahilan da suke wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi inkarin cewan wannan magana na aljanu din, yau duniya ta sani sun fi kowa alaka da aljanu kai tsaye. Wani tsohon kuntukurmin basalafe ne wanda ya kurɓi giya ta ƙin annabi da alal baiti da bayin Allah, zaka gan shi ya zo ya tara mace kawai yana tattofe ta da yawu, yana rirriƙe ta, wai yana mata ruqiya, wai suna magana da aljanu. Shi ma Bin Bazu haka ya kawo, aka kawo shi ya ce yayi magana da aljani, aljanin kuma ya karɓi musulunci a wajen shi. Yau zaka ga duk duniya kowa ya sani ba masu da'awar ruƙiyya, da'awar magana da aljani irin Izala. Suna shigowa ɗakin kawai za a yi ruƙiyya, a cire hotuna, a cire kaza, a cire kaza. Malam za ka fita ko ba za ka fita ba, ana magana da aljani. To abin da muke so ga malamai suna nan za su yi jawabi a taƙaice. Matsaloli na ilimi, akwai matsalolin da mun saba, ɗariƙa muna ganin kaza, Izala suna ganin kaza, amma abu ne wanda suke na ilimi. Da Allah idan wannan za a yi shi za a tattauna, amma ba irin wannan abu na dariya, wani jahili kaga wani tsoho, wani yaro, wani daƙiƙi, wani balidi, kowa ya fito kawai shi matsalarsa aljani, kuma duk ga gidajen ku nan ku kuka fi kowa alaka da aljani. To ala iyalin yan uwa, karatun da za mu yi yanzu ba za mu ba su hujja direct kai tsaye ba, amma sunan karatun Barikatul Inzar. Idan mutum ya ci gaba da wannan muka sako Ibn Taymiyya a gaba, to duk abin da suka ji akan Ibn Taymiyya su suka jawo, kuma ba wata matsala ba akan matsalan aljanin. Za mu ɗora muku dan, za mu ɗora yatsan ku akan babban karatun da za ku yi, za ku sha mamaki. To amma ala iyalin kan na cika ku da surutu, muna tare da yan uwana a dama na ga Saidi Muhammad Nasir, hagu gare ni ga Saidi Junaid Abubakar, wanda kowanne yana ɗauke da wani tsaraba da za mu ɗan haska wa mutane fitila akan wannan. In ka sani ka ƙara sani, in baka sani ba ka sani yanzu, domin kar ka je ka halaka ka halakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah Sheikh Junaid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko, kamar yadda Sheikh Muhammad Abul Fati ya yi takdim na wannan zama da za a yi, ko wannan zama da yanzu haka yake gudana, kazalika ga Sayyidi Muhammad Nasir yana gefe guda. Wannan wani zama ne da insha Allahu wanda yake neman gaskiya, Allah Ubangiji zai haskaka masa. Saboda mutanen ko da yaushe suna neman wani ɗan lungu ne da da su fake da wannan lungun su yi ruwan wuta akan waliyan Allah, su yi rashin mutunci da rashin girmamawa da kuma wato sharri da kage ga waliyan Allah. Idan ba mu manta ba, da mu ga daga cikin abubuwansu wani lokacin har da ga suna karyata karaman waliyai ma. Duk ba dan wani abu ba ne, domin in aka ce wani na da karama sai su ce shehi mai karaman gudu, ko ko mai karaman kaza, ko ko mai karaman kaza. Alhali batun karama tabbataccen abu ne a cikin Alkur'ani, tabbataccen abu ne a cikin hadisan manzan Allah, amma sai su karkata kwakwalwan jahilai, sai su ɗauko wani abu mumkin da zai yiwu, wato a addinance zai yiwu kuma addini bai haramta shi ba, sai su haɗa abun kokuwa da kwakwalwan jahilai wanda ba su je sun yi karatu ba. Shikenan sai kaga ana zagin bayan Allah, ana cin mutuncin bayan Allah. To kaman matsalan da yanzu Shehu Abul Fati ya mana shimfiɗa a kai dangane da maganan da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi yi na cewa da akwai aljanu mabiya ɗariƙan Tijjaniya wanda suka kai biliyan biliyan 3, sannan akwai muƙaddamai wanda suka kai miliyan 200. To sai wasu suka mai da wannan abun wata udhuka, wata abu na izgili.
Wanda wato ina ganin wai har wani wanda bai san wani mai ƙoƙarin ya sharri ma bayan Allah wai yake cewa wai neman kuɗi ake yi da wannan. To wallahi dan uwa, baka san waye shehi ba. Duk wani abin da shehi Allah yake shimfiɗa ma wani na alkhairi da baiwa da falala, Allah ya shimfiɗa ma shehi radiyallahu anhu, kuma Allah ya tara masa, Allah ya ƙara masa lafiya. To ni abin da zan fara kawowa Sheikh Abul Fati daidai abin magana ya koma gurin Sayyidi Muhammad Nasir shine kamar yadda kai shimfiɗa, babu wani abu da ya zo a addini wanda ya ce babu haɗuwa tsakanin mutum da aljani. Hasali ma annabi an turo shi ne zuwa ga mutane da aljanu, wanda akwai sura guda cikin Alkur'ani, Suratul Jinni. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa. To idan malaman nan ba su nan, su wane ne da su ci gaba da aikin da manzan Allah yake? In annabawa ba su nan, manzan Allah ba nan, su waye da su ci gaba da aikin isar da saƙon manzan Allah zuwa ga ma'asharul jinni? Tunda Allah ya fifita ɗan adam akan aljani, ko ba haka ba? To ala ayyi halin, mutum ɗin nan ɗan adam shine za'im wanda zai na da'awa ma aljanu ɗin. To tunda kamar yadda ka faɗa mana shi Abul Fati, kullu ma jaza an yakuna karamatan a mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li wali. Duk abin da zai iya zama wa mu'jiza ga annabi, to zai iya zama wa karama ga wali. To karar dai mun san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi da'awa ma aljanu, wanda sura guda yana faɗa mana qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, wanda suran dai gaba ɗaya tana magana ne akan wato aljanu, yanda suka ji wa'azi, suka ji maganganun Alqur'ani, ya ratsa musu zuciya. Wanda kuma kamar yadda na faɗa mana a baya, annabi an turo shi ne zuwa ga mutane da aljanu. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urubin wa min ajamin. Da larabawa da wanda ba larabawa ba, dukkan annabi sallallahu alaihi wasallama yana shugabantansu. Bayan manzon Allah ya yi wafati, har yanzu jagororin musulunci sun ci gaba, wanda Allah Ubangiji ya musu taskiri na gadon kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya musu wannan buɗe ƙofa ɗin. Kuma wani abin da waɗancan ba su sani ba, suke ta ƙoƙarin sai sun kawo husuma a cikin al'umma, sun jefi bari'i da abin da Allah Ubangiji ya tabbatar a Alkur'ani. Ai ba ma waliyi ba, ba ma malami ba, boka ma yana iya mu'amala da aljani, ya ɗaura shi akan abin da yake so na tsaface tsaface da tsibbace tsibbace. Ga aya Allah yana faɗa mana: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Kabi wannan ayan, Allah ya ce waɗannan shaidanu akan koyi wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sukan koyar da yanda za a saka karfa tsakanin mace da namiji, yanda da a raba tsakanin masoya. Allah ya ce kuma mutum ya kwantar da hankalinsa, ba za su iya masa komai ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba za su iya cutan kowa ba sai da izinin Allah. To shedani ma, boka, dan bori, dan tsubbu yana iya mu'amala da aljani, to ina ga malami waliyi magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan dai har boka, ɗan tsubbu dai ɗaura aljani akan abubuwa na sharri da makirci da raba tsakanin masoya, to lallai Allah ya fitar da wasu cikin al'umman manzon Allah wanda da su shiryar da aljanu zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan kuma abu ne sarihi, su ma sun sani sarai, amma sukan mai da abun wato wani abu domin su canja shi a kwakwalen jahilai wanda ba su yi karatu ba. To mu muna kira ga ɓangarori duka, mu muna buƙatan insaf ne, adalci. Ko a ɓangaren Izala kake, ka saurari wannan magana da kunnen adalci. Ga jawabin da Sha Abul Fatti yayi. Waɗanda suka yi suke rigima da cewa babu ittisal, ko kudan shehi ya ce akwai aljanu 'yan Tijjaniya, wannan abin ya zama rudu, su suka fi kowa magana da aljanu. Da a yi ruƙiya wa mace tana ce ni ne wane, ni ne wance, a rirriƙe ta. Bayan wannan ruƙiyan ma da suke kwata-kwata babu nasi ko ɗaya daga Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah da ya tabbatar da waida a kama mace ana mata ruƙiya tana azazzala, tana shure-shure, babu wannan a sunnan manzon Allah. Ruƙiya shine tofi.
Ruqiya shine mutum in ya zo ka karanta wani abu ka tofa masa, amma wai har ana magana da aljani, ka faɗa mana wanda annabi ya taɓa masa ruqiya.
Har a waya.
Har a waya, har a waya, ko ba haka ba?
Program ɗinsu na Larabawa a waya.
Har a waya.
Aljani ya kira daga Iraki.
Kuma bayan haka, wani abun da zai baka mamaki, sai suka sauya irin abubuwan da bokaye suke yi na tsibbace-tsibbace da wani abu wai sunansa Islamic medicine.
Kwarai da gaske.
Shaki shafa, ka gane?
A tofa a tofi naira 20.
Mace ta zo sai a ce mata malaman da suke irin, wato malaman da suke rubuta ayoyin Qur'ani su ba wa mutum, sai aka janye mutane daga gurinsu. Sai ka zo sai a baka wani abubuwa a ce ki shafa, a'a akwai wani abu sunansa meye sunansa, ka ji wasu sunaye wanda aka kirkire su domin damfara da 419. To ya kamata mutane ku saka tunani cikin kwakwalwanku, kar kuna taimaka ma 'yan baranda, 'yan ciwaciwan addini suna wasa da kwakwalwanku, su mai da ku wani biri a kan hannunsu sai yanda suka yi da ku. Shi Abul Fati ya faɗa mana suna ruƙiya, suna magana da aljanu. Na faɗa mana Allah Ubangiji ya tabbatar a Alƙur'ani akwai aljanun da suke mu'amala da bokaye, suna kawo musu abubuwa na tsibbace-tsibbace, suna isti'ana da su wajen abubuwa. To dan Allah ina laifin waliyin Allah? Idan ma kai baka yadda waliyin ba ne, kaddara shi shi ordinary mutum ne, ya ce maka yayi magana da aljani. To tambayan da za mu maka, kana musawa akwai aljanin ne? Baka yadda cewa da akwai aljanu ba ne? Na farko kenan. Na biyu, a'a babu ittisal tsakanin mutum da aljani, na biyu kenan. Na uku, waye ya ce maka babu alaka tsakanin mutum da aljani? Sabila da idan da ka ruguje maganar shehi, to sai ka ruguje cewa manzon Allah fa bai taba mu'amala da wani aljani ba. Sai ka ruguje wannan, ba wani aljanin da gashi nan kuma an faɗa mana manzon Allah ya je da awama aljanu da sahabinsa Abdullahi ibn Mas'udin, ya zana wani da'ira ya ce Abdullahi ibn Mas'ud. Gashi nan dai duka malamai za su karanta muku aljanu tsaban kallon manzon Allah da jamalan manzon Allah, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce rikicewa suka yi suna faɗowa akan junansu sabila sun ga kyakkyawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda haka ni ina ganin Sheikh Abdul Fathi wannan bai ma kai mu jingina shi da mai ma'ana ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyyin ba. Wannan ko ba a babin karama ba zaka iya alaka da aljani, ko ba a babin karama ba, a babin istidraji zaka iya mu'amala da aljani.
Ina ganin suna nufin kasan akwai wani malamin su da aka samu a Sokoto.
Na'am.
Wanda zai yi wa wata ruƙiya ya ce aljanin yana ganin tana so ya kawo mata sides ne su yi bacci tare, ko tana so ya kawo mata shirin.
To ka gani, ka gani yanzu misali irin waɗannan abubuwa na ban mamaki, irin abubuwa na ban mamaki nan a Sokoto aka kama wani garnakakin malamin wahabiyya, ya je a maganan wannan ruqiyan, ya je kuma abin da ya faru, subhanallahi, ba a san faɗan wannan, ga hoto nan duk duniya sun sani a gurin ruqiyya.
Bidiyo yana nan wallahi.
Yau idan da mu muke ruqiyya da mun shiga uku. Kafin ka ga malami ɗaya yana ruqiyya a ɗariƙa, to sai ka ga 'yan salafiya 1000 suna ruqiyya.
Kuma sai su zo suna taiwa mutane kuna lecturing.
Kuma sai suna maka kurarin bid'a. A ina manzon Allah ya taɓa kiran aljani, aljani yana magana? To ni bana zan da cika ku da surutu nan, ga malamai nan za su daɗa mana shimfiɗa akan wannan. Wannan dai kawai wato hankalin mutane ne ake son a saka shi cikin kwalba, ana musu wasa da hankalinsu, ana raina musu hankali. Abin da zai baka mamaki, akwai wani fitsararre ɗan cuwacuwan addini wanda tsaban sharri, ka san manzon Allah ya ce iza tamma fujurul abdi malaka ainihi fa baka bihi ma haisu sha'a. Idan mutum ya cika fajiri to zai iya mallakan idansa. Kuna zaune da shi kawai lafiya kalau, ba abin da ya same shi na bakin ciki, babu wani abu na ma'asat ko malhat da ya shigo masa, kawai sai kaga ya sheke maka da kuka. To akwai wani dan cuwacuwan addini wanda kawai in ya kira kuka kawai yanzu da ga tana zuwa shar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 a kawai. Wai shine wai yake cewa wai yake magana wai akan wai an tsufa waye waye, yana wani harbin zana. To yanzu irin ku har kuna da abin da za ku faɗa ma duniya, in kuna da kunya har za ku ce ma wani yana son duniya, lokacin da kuka sayar da addinin ku akan duniya, kuka sai da imanin ku akan duniya, hawayen da ya fi komai tsada wanda ma Allah ya kamata ka zubar da hawayen ka sayar da shi akan duniya, kai ne kuma da ka zo kana maganan wai wani dan cuwacuwan addini ne? Hashin lillahi, Allah Ubangiji ya tsare mu. Shehu Muhammad Nasir, yan uwa suna sauraron ka daɗa musu, wato ka daɗa fito musu da bayanai akan wannan maudu'i mai daɗin gaske, wanda mu da ba mu ma so mu yi magana akan wannan ba.
To amma akwai yara ne wanda ana raina musu hankali, ka gane ko? Ana raina musu hankali. Sai muka ce bari mu yi magana wannan, ko ba aya da hadisi da a daki kwakwalwanka sai ka zauna da gindin kan faɗa maka, ko ba aya da hadisi. Amma ga Sheikh Muhammad Nasir dai kara mana wani shimfiɗa. Tafaddal mashkuran.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Sheikh Abdul Fati yayi jawabi wanda a Fatiha ce dai yayi. To dama an san Fatiha ita ce ummul kitab, kusan daga mabudi akan gane cewa ga ƙarshe, wai Albidaya hiyal nihaya. Sannan ga Sheikh Junaid ya zo ya ƙara nurun ala nurin, dan jawabansa har sai na ji kamar yayi talkisin, kamar yayi iskaliyar tattaunawar da zami gaba ɗaya, yayi wasu tambayoyi wanda sai nake ga gaba ɗaya ginawar nan zancen ɗaya daga cikin amsan in mutum ya amsa to an gama magana. Maganar na farko da ya kawo cewa wanda suke yawan magana akan wannan magana da aka da shine maudu'inmu da muke so mu tattauna, shin na farko sun gamsu da cewa akwai aljan yana nan? Sannan na biyu, sun yarda aljani yana iya alaka da ɗan adam, ana iya mu'amala tsakanin aljan da mutum? To akwai tambaya na uku wanda ina kamar ansa tana cikinsa, wanda shine shin aljanu a cikinsu akwai musulmi ko a cikinsu akwai kirista? Ko shin aljanu kawai duk in an ce aljani ana nufin shedan ne? Domin da yawa su da sun ji an ce aljani abinda suke ɗauka bokanci, da an ce wani yana tare da aljani sai ka sun ce boka ne. Dan akwai wanda a nake saurara miskini, gashi dai kamar malami, hatta na da abin karanta alkur'ani, amma bai iya bambance mu'amala da aljan a matsayin shiryarwa da kira zuwa ga Allah da mu'amala da aljan a matsayin bokanci. Wanda duk matsalar da ke kawo irin wannan na farko shine jahilci, wanda kamar yadda yanzu Sheikh Junaid ya gama jawabi, wannan maudu'i ne wadda tun ran da muka ji ta mu dariya muka dinga yi. To amma abin mamaki sai ɗaya daga cikin wa'inda suke su gaskiya Allah ya sani, kowa ya san su, ba fannin ilimi suka shahara ba, fanni ne na zage-zage da cin mutuncin manyan bayin Allah, da su zagi bayin Allah a ba su kuɗi, wanda suka ce in aka tattauna aka kawo sulhu tsakanin musulmai su an cuce su don an barar da sana'arsu. Haka da ka gani in ba a fanni na jayayya da hayaniya kawai da zage-zage ba, jayayya ta magana da ilimi dai babu shi. To shine na ji ya ɗauko wannan jawabai wanda a irin maganganun su da kamar suna rushe kawai babu aljan, sannan kuma duk wanda gan shi da aljani boka ne da makamantansu. To a ɗan farkon bayanin da zan yi nima ɗan taƙaice saboda jawaban da suka gabata za mu iya cewa an yi closing an gama magana. To amma abu na farko yan uwa, yana da kyau mu ƙara sani cewa aljanu tabbatuwar samuwarsu ijma'in musulmi cewa akwai aljani, wanda ya karyata ya karyata nassin alqur'ani, kamar yadda sun inganta daga cikin suratul hijri, suratul hajari ko kuma suratul hijri. Ubangiji yana gaya mana cewa walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Ubangiji yana cewa ya halicci mutum daga laka wanda yake busasshen laka, sannan kuma ya ce ya halicci aljanu daga wuta wanda yake, ko kuma ka ce zafi na rana wanda yana iya faruwa. Ana cewa annaru samum, yana zuwa samum, yana zuwa billayl, yana zuwa bin nahari, wani irin zafi da zaka ji iska ya ɗauke. To Ubangiji sai ya kwatanta aljanu da wannan. Allah ya ƙara bayani a cikin suratul Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan, wanda har ƙarshe Ubangiji bayan ya faɗi khalaqal insana min salsalin kal fakhar, sai ya ce wa khalaqal janna min marijin min nar. Bayan Ubangiji ya tabbatar da halittan ɗan adam da wannan laka, baƙin laka, sannan sai ya tabbatar kuma da halittan aljani da wuta wanda ke cuɗanyayyar wuta da zafi. Ubangiji ya ƙara tabbatar mana a cikin suratul Nasi min aljannati wan nas da wasu surori daban-daban, wanda wannan ijma'in musulmi duk wanda yawware illa iblisa kana min aljinni fa fasaka an amri rabbih. In mun koma suratul Araf wasu surori daban-daban zamu ga Allah yana tabbatar mana da samuwar shedan da aljannu. To amma abin da yake anan shine, shin abin da yake almutabadir ila zihin da yawansu wanda ba su san karatu ba, wanda su an ɗaura lambansu akan cewa da an ce aljani duk mai mu'amala da aljani boka ne kawai, saboda wannan aka zo aka ruɗe su aka kaɗa kansu, sannan kuma aka zo da rigan aljanun ake cin kuɗi da aljanu ɗin. To wannan yake so da kyau ‘yan uwa mu fahimta, aljani ba kowane aljani ba ne mu'amala da shi yake ishara ko kuma yake miƙa mutum zuwa ga bokanci.
Kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar mana cewa aljanu a cikinsu akwai wa'inda suna nan nagari, akwai wa'inda su kuma suna nan ba nagari bane, akwai wa'inda suna nan kafiran aljanu ne, akwai wanda ba kafiran aljanu bane. Daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala yake tabbatar mana da bakin da faɗin aljanu a cikin suratul Jinni, Allah yana gaya mana: wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'ika qidada wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Su aljanu da kansu suka ce a cikin mu akwai mutane nagari, sannan akwai wa'inda suke mutanen banza, akwai masu adalci, akwai wanda suke azzalimai. Sannan Allah da kansa yana gaya mana: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mun koma suratul Zariyati, Allah ya ce ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. To ashe da mutum da aljan dukkaninmu, yanda ake samun waliyai a cikin mutane, ana samun waliyai a cikin aljanu. Kamar yadda ake samun kafirai a cikin aljanu, ana samun kafirai a cikin mutane. To haka ake samun muminai a cikin aljanu, kuma a samu muminai a cikin mutane. Wannan idan mu koma ga Alkur'ani yana tabbatar mana da bayanin kafiransu. Idan mun koma suratul Kahfi da suratul A'raf, idan muka ɗauki aya na suratul Kahfi, Allah yana ce mana: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh dhalimin badala. Nan a cikin suratul Kahfi, Ubangiji da nassin Qur'ani karara Allah yana tabbatar mana daga kafirai a cikin aljanu. Sannan mun koma cikin suratul A'raf, Allah yana gaya mana: walaqad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin, har zuwa ƙarshe wanda yake cewa khalaqtahu min narin wa khalaqtani min ay khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yana tabbatar da cewa nan akwai kafiran aljanu. To musulman aljanu wanda yake a taƙaice, idan muka koma suratul Hakafi, kamar ayoyi da Shu'ab al-Fati ya fara buɗe mana da su, zamu ji Allah yana gaya mana: wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana. Bayan sun zo sun ji Alqur'ani, sai suka zamo sahabban Annabi. Hasali idan mutum ya koma littattafai na ilimin hadisi, akwai ruwayoyi da aka samu daga aljanu, har yasa Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya kawo tarjaman wani daga cikin sahabi aljani wanda yana da ruwaya na hadisi wanda ana ce mishi Zauba. To wayannan suna nan a cikin aljanu wanda ana samun su nagari. Allah yana gaya mana cewa wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi. Ashe aljanu akwai wanda suke nagari. To a taƙaice anan idan muka duba, yan uwa, ba daga kawai kaji an ce an yi mu'amala da aljanu, ko kuma shehi ya yi bayanin wani aljani ya yi mu'amala da shi, ko ya ba da hikaya daga aljani, sai ka ɗauki bayanin ka fassara ta ta hanyar bokaye ba. To idan ka ɗauki wannan, nuni yake da cewa wannan zuban jahilcin mutum madararta take bayyana, kamar yadda wa'innan wanda suka nuna kamar su malamai ne a rigan jahilci, a rigan malamai amma jahilai, suka zo suka mai da cewa kawai da kun ji wannan shi ya faɗi wannan, she ya fara bokanci, ana neman kuɗi. Ma'ana shine nafs bizzat abin da suke nufi su faɗa cikin zantansu. Allah ya sauke, Allah ya tsare mu. Na san akwai ƙarin jawabi daga wajen Shu'abul Fati zai ci gaba da mana kafin nan mu zo magana na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, ni abin da zan mai da hankali a kai a nan a taƙaice shine nake so zan yi magana. Allah ya saka Sho Junai da Sho Muhammad Nasir da alkhairi. Amma yana da kyau mutane idan wala taqaf ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka da ilimin sa, kar ka yi gaggawa ka je ka fara magana a kansa ka afka mai. Domin abin da ya sa ne wannan maganan mutane biyu na gani. Daga ciki akwai wannan saurayin nan Kabiru Gombe, akwai shi, sannan akwai yaron nan na Kaduna Yusufu. To wannan abubuwan da suka yi, sun yi waɗansu maganganu wanda na ji tausayin su ƙwarai da gaske.
Magana mai kukan ba.
Ok, akwai kuma akwai honorable wanda shi honorable shi an riga an rufe shafinsa domin ya faɗi waɗansu abubuwan, ya ce yana yarinta ne yake yin su. To ba mu sani ba, wannan shi ma yarintan ne wanda an yi shi a 90s, yanzu aka dawo mana da shi, kamar yadda aka yi bayanin su Usama bin Laden, aka goya musu baya, aka nuna jinjina da aikin da suke yi na jihadi. Allah ya ba mu dama mu je America mu yi jihadi da sauransu da waɗansu abubuwa. Waɗancan yarintan da aka yi kuma shi ake so a dawo mana da shi a wannan kujerar, shine ba mu sani ba. To amma ala ayyi halin, dangane da waɗannan mutane biyu da na gaya musu, aljani idan ka lura ba shi ba, mala'ika wanda ya fi aljani Halal ne mutum mumini ya iya saduwa da mala'ika, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi wanda Sayyidina Hanzala, sakataren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haɗu da Sayyidina Abubakar, ya koka mai halin da yake samun rauni na rashin imani, wani lokaci ya samu da'afi a cikin imani. Sayyidina Abubakar ya ce, to ai mu ma mukan samu haka wani lokaci. Suka tafi gurin Annabi. Manzo Allah me ya ce musu? Law annakum tadumuna alal hali alladhi kuntum alaihi indi lasaf wa fi dhikri lasafahatkumul malaikatu ala furushikum. Da za ku zauna a irin halin da kuke samun kanku a wajena na samun nutsuwa da yaƙini da idmi inani, in kun je gida haka za ku kasance kuma ku dawwama cikin zikiri. Manzo Allah ya ce da mala'iku za su zo suna kana kwance akan gadonka, mala'ika zai zo, assalamu alaikum, ya gaisa da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan. Ga mala'iku an samu wanda suka yi mu'amala da waɗanda suke na mutane na Banu Isra'ila, wanda zaka gansu mala'iku sun zo sun yi musu magana ba ɗaya ba ba biyu ba. Ga hadisin Hudair wanda yana zaune, sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana karatu, mala'iku suka dinga sakowa, ya kwashe ɗansa saboda jin daɗin muryarsa ya shiga gida. Washe gari manzo Allah ya ce mai mala'iku ne, da ka ci gaba da karatu da sun zo sun ganka. To wannan ana maganar duniyar da tafi duniyar aljanu, su ne duniyar mala'iku.
Alaminmu da su ba ɗaya ba ne.
Wanda alaminmu da su ba ɗaya ba ne, amma aljanu muna cikin alami ɗaya ne gaba ɗaya da mu da su. Amma mala'ika in ka ga ya zo alamin ka, to wani buƙata ce ta kawo shi, bako ne, amma ba alam ɗinsa ba ne. To amma ana samun channel tsakaninmu da mala'ika, to ya ba za a samu channel tsakaninmu da aljani ba? Sannan kuma yau da ce izala duk abin da ake yi ɗin nan ba sa fitowa su ce suna magana da aljanu. Sun fi kowa magana da aljanu. Kullum mu ne lurqiya, mu ne kaza, mu ne kaza. Malaman su suna nan sun yi magana ba ɗaya ba ba biyu ba. Yanzu a gurguje yan uwa, akwai wani bidiyo dan Allah da nake son sai Muhammad Nasir a yi min haƙuri in danna wa mutane domin su ji a meye ne Ibnu Usaimin, me Usaimin yake faɗa dangane da ta'amuli da aljani. Kafin wannan bari ku ji muryar ɗaya daga cikin wani mutumin su mai suna Usmanul Khamis, malamin su ne babba, duk wani kartagin basalafi ya san Usmanul Khamis. To bari ku ji me yake faɗa dangane da ta'ammuli da aljani. Yan uwa, bari ku ji me yake faɗa dangane da, bari mu ji meye maganan Bin Baz, bari ku ji.
درس الإنس والجن هو صحيح ترى، مو بس شيخنا، حتى أنا ترى، لأن الجن كل واحد فيكم معاه جني الحين. فالجن يحضرون لكننا لا نراهم. كل إنسان معه قرين، كلنا الآن كل واحد معاه جن يعني معاه القرين. فقضية حضور الجن للمجال هذا غير طبعا الجن الذين هم مسلمون ويأتون يحضرون الدروس، وهذا أمر طبيعي جدا. يعني كما أنت يعني تحضر الدرس الآن جئت هنا، كذلك في جن أيضا حريصون على الخير يحضرون الدروس، هذا بشكل عام على الجميع. لكن قضية الشيخ عبد العزيز بالذات لا، ليس هو بالذات، كل يعني هذه مجالس الذكر تحضرها الملائكة ويحضرها الإنس ويحضرها الجن، ما في مشكلة إن شاء الله تعالى.
To yan uwa kun ji, shi ya mai da al'amarin ma hayyin jiddan, ya gwada ba ma wai malami ba ma, a'a kai ma dole ma kawai kana da aljani duk yanda zaka je. Yace a kadiyar a ce aljanu su halarci majalisin wani malami ma, ya ce wannan abu ne ɗabi'i sosai, sun halarci majalis. Shi ma ya ce aljanu suna halartar majalisinsa, za su zo zai yi karatu su halatta, Bin Baz zai yi karatu su halatta. Aljanu kuma bai faɗa da ba, a tiriliyan ne ko jiliyas, Allahu alamu. Shi dai ya ce aljanu suna halatta, ya ce kuma wannan abu ne ɗabi'i jiddan. Eh, ƙwarai da gaske abu ne ɗabi'i jiddan, haka ya faɗa, aljanu suna halattan darasin malaman izala. Wannan wani kartagi ne daga cikin malamansu da kuka ji muryarsa a nan, ya ce aljanu suna halattan darussansa, aljanu suna halattan darasin Bin Baz, kai ba aljanu ba ma, mala'iku ma suna halattan darussansu, mala'iku, mala'iku. To kai yanzu fi sabilillahi wa rasulihi, dan Ibn Taymiyya aljani halarci darasansa, Bin Baz aljani halarci darasansa ba laifi, Uthayminu aljani halarci darasansa ba laifi, su yi ta'ammuli da aljani. A samu wani kartagin katan dan izala ba wahabiya a Sokoto ya je ya yi zina da matan mutane saboda yana mata ƙaryan zai aljanu za su ɗauko su ne su kawo mata. Duka waɗannan aljanu su halarci darasan Kabiru Gombe, aljani su halarci darasansa a Kaduna da tafsirinsa da komai. Allah sarki, wanda bayi da yanci ya ce yana alaka da aljanu shine Shehu Dahiru Usman Bauchi, Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, shi bayi da wannan yancin. To kun ga wannan akwai son zuciya. Wannan malami na ɗaya kenan. A gurguje, duk da muna tare da Shehu Junaidu ya yi min afuwa, In sa muryan shi ɗayan kartagin Usaiminu domin su ji me yake faɗa shi ma dangane da abin da ya shafi aljani. Ga abin da Usaimin yake faɗa. Shin an tambayi Usaiminu, zaka iya, mutum zai iya ta'ammuli da aljani? Ga abin da Usaimin yake faɗa.
ما حكم اتيان إلى من له عنده جن يعالج الناس عن طريق جن آخر مسلم، وبالطريق الشيخ الإنسي يعرف كلام الجن، يأخذ بعض النقود يعالجون هذا المريض؟
أولا، هل هذا الجني المسلم هل أعلن إسلامه عند كاتب العدل؟
هذا الشيخ بينهم يقول إنه مسلم ولكن لا يعرف هذا.
طيب، من يقول مسلم؟ المنافقون يقولون مسلمون وهم أكفر عباد الله. إلا إذا جاء المسلم وجاء عند كاتب العدل الإنس، نعم، وقال المسلم، وعسى أن نقبل.
طيب شيخ، هذا الشيخ يقول أنه يعرف أنه هو مسلم وزميله، هذا الشيخ الإنسي.
طيب، أميرهم تحت وزارة الداخلية ولا إيه؟ والله مسائل الجن حقيقة الإنسان يقف يعني متحير، لكن لا شك أن إذا علمنا أن هذا الجن مسلم وأنه يعين أخاه المسلم في غير محرم أن هذا جائز، لأن استعانة الإنسان بالجن المسلم كاستعانته بالإنس المسلم، إذا كان لا يستعين به على شيء محرم، يعني ما يقول تعال أنا أبغض فلان رح أحرق ثيابه وأحرق بيته، إذا كان ما يقول مثل هذا.
Yan uwa, maganarsa tana da yawa kan na tsawaita, amma dai kun ji muhalli shahid shine ya ce an alaka da aljani musulmi wannan ja'izi ne. To kuma shaidi ya ce aljanin nan sun shiga dai ba yana maganan aljanin nan kiristoci ba ne, yana maganan aljanu ne musulmai wanda sun kai muqamul ihsani ma sun shiga cikin ɗariƙar Tijaniya. To ban gane hikimar da ku izala yanda ba ku da mutunci da rashin kunya ta yanda zai yi malaman ku su mu'amala da aljanu su fito suna raina wa mutane hankali. Bin Bazo har ya fito yana cewa ya musuluntar da wasu aljanu kawai, shi kuma shi ya ce wasu sun shiga ɗariƙa, ku fito ku ce ba ku isa ba, ba'ukum tajurru wa ba'u ghairikum la tajur. Wannan meye haka? Fa'ilukum marfu wa fa'ilu ghairikum majrur. Kaga wannan ya zama rainin hankali da izala suke wa mutum. Sannan daga ƙarshe maganar da zan yi a minti ɗaya in mika sho Junaidu, magana za ku ji suna faɗa sukan ce wai an ce abin dariya, wai wannan shehi yana da yawan wannan aljanin amma ya bar abubuwan da suke faruwa a Sambisa. To duk da shehi ya ba da amsa, ya ce to ai shi dama ya ce aljanun nan bai ce sojojin Najeriya sun shiga ɗariƙan Tijjaniya ba, cewa ya aljanu sun shiga ɗariƙan Tijjaniya. Kaga idan da misali da a ce daga cikin aljanun nan akwai sojojin Najeriya, kaga ai ba shehi ne zai tura su Sambisa ba, waye zai tura su? Buhari ne zai tura waɗannan aljanun. Sai ku je ku gaya Buhari ko kwamandan da Buhari ya naɗa kaman wanda shugaban sojoji, sai ya ɗauki shi waɗannan aljanu daga cikin abin nan ɗinsu sai ya tura su Sambisa. An gane? Sannan kuma a nan yana gwada fikirar izala da munafurcinta da ƙaryanta. Idan gaskiya ne na cewa har suna cewa wai a tura aljanu Sambisa, ina fikirar da kuke cewa duk wanda ya nemi taimakon wani ba Allah ba kafiri ne? A harcen ku ma'ana kun zamanto kun kafirta kanku da kanku, saboda yau gashi kuna neman a turo muku aljanu su je su yi taimako, kun mance da Allah. Allah bayi nan ne, Allah bayi nan ne. Ya kamata. Sannan abu na biyu a nan shine idan misali ana cewa aljanu ake da yawa da su suna da ƙarfi, a tura su su je su kashe wannan gobarar da take tashi a Sambisa na faɗa da ake yi da 'yan kidnappers da suke nan Birnin Gwari da sauran state da sauransu. To wai duk ƙarfin aljani ya kai ƙarfin Allah ne? Bai kai ƙarfin Allah ba. To me yasa ba za ku tuntuɓi Allah ba?
Aljanin da su yi wani abu bane.
Shi ba ya ce kawai ya ce an dan kawai baka san ɗariƙa, an ce aljani ya shiga ɗariƙa, to aljani ya shiga izala. Ai aljanin akwai yan izala. Aljani ya shiga tunda da yanzu ka ji malamanka.
Neman taimakon aljanin.
Ba an ce ana neman taimakon aljani bane, yanzu su suka kawo wannan. To abu dai muna musu jaje, muna nuna musu wannan abin takaici ne ƙwarai suke kai. Allah ya shirya. Sho Junaidu, kafin na zo wata kan nukuda insha Allah za ka yi ci gaba. Bismillah.
To masha Allah, ‘yan uwa kun ji yanda manya-manyan shekhanai ƙwaya biyun nan, Sheikh Abul Fati da Sheikh Muhammad Nasir suka kwankwashi wannan maudu'i da kyau. Jazahumullahu khairan, Allah ya saka musu da alkhairi. Kafin na faɗi abin da nake so na faɗa shine, ina faɗa ma ‘yan uwa na Tijjanawa da su mai da hankalinsu su san cewa ɗariƙa tafarki ne da aka gine shi akan taslimi Ga Allah, taslimi ga manzon Allah, taslimi ga ulul amr. Kamar yadda Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To yanda Allah ya ce in an samu saɓani a koma zuwa ga Allah, a koma zuwa ga manzon Allah, a koma zuwa ga malamai. Ba yanda za a yi malami kamar Sheikh Tahiru radiyallahu anhu, kamar Sheikh Tahiru radiyallahu anhu, idan ba rashin imani da kuma rufewan zuciya ba, wai har ya faɗi maganan da nassi bai yi, bai ƙaryata wannan abun ba, ka fito wai kana da ƙaiƙayi ko kana da shakka a zuciyanka. Kai in baka yadda ma waliyi ba ne, ƙaddara wannan abun da Allah ya ajiye a nan wajen, kana jin irin wani wasawasi a zuciyanka, wannan yana nuna cewa baka da sa'ada. Sabila da mafi yawa, mafi yawa masu gaba da waliyai da masu gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk roƙa musu shiriyan da ake yi, Allah yana kishin wannan waliyan, baya barin su su samu shiriya. Me Imam al-Busiri ya ce? Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min nabiyhi al-baghdha'u. Yaya Allah zai shiryar da zukatan da an cika ta da kiyayyen waliyai, an cika ta da kiyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To ni ta'alikin da zan yi bai da yawa. Maganar da Sheikh Abdul Fatih yayi na cewa aljanu alamin mu ɗaya da su, shine alamul mulki ko alamun nasut, alamin mu ɗaya da su. Kuma aljanu ainihin su daga shaidan ne. Don haka Allah Ubangiji ya faɗa, duk da cewa malamai sun yi saɓani, sun ce shaidan ba aljani ba ne, wasu sun ce aljani ne, amma nassin Qur'ani ya nuna aljani ne. Illa iblisa kana min aljinni, sai dai Iblis ya zamo daga cikin aljanu. In ba mu manta ba kuma a can Iblis daga cikin hujjojin da ya kafa lokacin da Allah ya ce masa ya sujada ma Adam, ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da tabo. A wani aya kuma Allah ya ce mana wa khalaqal janna min marijin min nar, ya halicce aljani daga wuta wanda yake mai zafi. To abin da nake so na nuna ma 'yan uwa a nan shine, ba wai ma aljani ba, mala'ika ma akan iya ganin sa, a yi magana da mala'ika, mala'ika ya zo gurin bawa ya zama khadimin bawa daga cikin bayan Allah. Wannan an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ga sahabin manzan Allah Imran ibn Husayn, yana jin Imran ibn Husayn yana jin muryan aljanu suna masa mala'iku, mala'ika yana masa magana. Ga kaman yadda shi Abul Fatih kawo Sa'id ibn Khudair ya zo gurin manzan Allah ya ce ya Rasulullahi talautu albarihatal Qur'an fajalat farasi fasakattu fasakatat wa kullama talautu jalat wa kullama sakattu sakatat hatta khiftu ala ibni Yahya. Na karanta Qur'ani sai na ga gidana kawai ya rikici, dokin gidana yana ta sukuwa na yawo a gida. Na fito na kalli sama sai na ga kaman inuwa girgije zai sauka a gidana. Manzo Allah ce masa tilka malaikatullahi tatasamma'u lil Qur'an walau zalalta lazallatil malaikatu hatta tasbiha. Mala'iku ne suke jin Qur'ani, da ka ci gaba da mala'iku sun zauna har sai gari ya waye, mutane sun gansu. Mala'iku kenan faɗan uwana. To ina ga aljani dan an ce ya zo ya sallama ga Shehu Tijjani. To kai ba Tijjani da kake inkarin wannan, kana tunanin Shehu Tijjani bai kai aljani ya masa taslimi ba? Abinda kake kokonto kenan. Ka gani akwai waɗanda a zuciyansu da akwai ƙaiƙayi, waɗanda zuciyansu baya da kyau. Idan abubuwa ya zo daga magabata sai suna sauraron. Ai tun da aka samu munafukai cikin waɗanda suke ce suna tare da manzon Allah, dole a cikin tafiyar Tijjaniya ma za a samu masu irin wannan munafircin. Ina nasiha ma 'yan uwana su gyara, su dabbaɗa tunaninsu akan abin da ya dace. Sannan abin da zan faɗa mana a gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, a wani hadisin an ce na Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ne, a wani kuma an ce hadisin Abu Huraira ne, suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ka nemo min dutse domin istijmar, domin tsarki. Annabi sai ya ce masa amma kada ka zo min, walla ta'tini bi azmin wa rausin, kar ka zo min da kashi, kada ka zo min da turoso. Bayan ya kawo wa manzon Allah, raus shine kashi wanda ya bushe. Bayan ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, me yasa kace kar na zo da kashi, kar na zo da? Annabi ya ce innahu qad atani jinnun nasibiyin, aljanu ne nasibai, aljanu ne suka zo min daga cikin aljanun da tun kafin na zo suna nan. Waɗannan aljanun suka roƙe ni roƙa musu abinci, suna da fataran abinci.
Fada'autu lahum alla yamurru bi azmin wala rausin illa wajadu alaiha ta'aman. Na musu addu'a duk lokacin da za su shige kashi, busasshen kashi ko kwaɗanyen kashi ko kashi wanda aka jefar, da su samu abinci mai daɗi a jikin wannan. Wannan duka menene? Alaƙa ne tsakanin wato jinsi na banul bashar, tunda manzan Allah banul bashar ne, da aljani. To kazalika Sheikh Abdul Fati ya faɗa mana ga kitakuman malaman salafiya suna ce aljanu sun zo musu, wasu suna ce ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma dai duka ku kuna musantawa. Sabila da mene? Sabila da ku dama haka kuke. Duk lokacin da gaskiya ya zo sai kun ruɗa ƙarya da gaskiya. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kada kuna ɗabi'antuwa da irin ɗabi'an Yahudawa, amanu bi ba'din wa kafaru bi ba'din. Ku yi imani da wani shashi, ku kafirce da wani shashi. Yanzu misali maganar da muke yi ɗazu, mun yi magana akan cewa salafiya sun yarda da cewa akwai alaƙa tsakanin mutum da aljani, ta yadda mutum zai yi magana da aljani, wane kaza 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 kaza, bara ka fita ba, yayi ta abubuwa. Sun yarda da wannan. To me yasa ba za ku yarda da wancan ba? Kamar yadda lokacin idan kalman bidi'a ya zo, a iyakan 'yan ɗariƙa kuke amfani da kalman bidi'a, kun mance da abubuwan da kuke aikatawa da yawa wanda sun fi kowa ƙarfafa sunna na tahajjud, sun fi kowa ƙarfafawa, amma babu yadda za a kawo manzan Allah ya yi koda so ɗaya, sahabi ya yi koda so ɗaya tahajjud da ya fito cikin dare ya tara matan aure, amma babu wanda ya kai su yin wannan abin. To me yasa mu ba kwa mana adalci? Me yasa kuke so ku fasa kan al'umman manzan Allah? Me yasa kuke so abinda an yi ittifaki a kai kuna saka dabo tsakanin kwakwalen jahilai domin a gwara kai? Saboda haka ina kira ga wato waɗanda suke neman irin waɗannan ƙofofin domin su samu abin da za su ci mutuncin bayan Allah da shi, ina kiransu da su sani cewa wallahi, wallahi, wallahi ƙarya ba ta fire. Kuma wallahi, wallahi wannan ginin tokan naku wallahi mun baje shi. Ma dama muna raye muna numfashi a duniya, to mu aikin da aka saka mu kenan, ku kawo shubuha cikin al'umma mu ruguje shi mu baje shi. Wallahi, wallahi idan muna nan, in dai da gaskiya ake magana, ba da cacan baki ba, ba da rashin kunya ba, ba da bankaura ba, ba da rashin mutunci ba, da alkur'ani da hadisi za a yi magana, to insha Allahu babu a yanda za ku zo ba mu yi mubaraza da ku ba, kuma ba za ku kai labari ba. Saboda haka wannan ni abin da nake faɗa ma duk duniya wanda suke sauraron mu, wannan wani abu ne, ul'uba ce, wani wasa ne aka fito da shi domin a kau da kwakwalen mutane dangane da abin da yanzu duniya take ciki, a kau da kwakwalen mutane zuwa ga kai farmaki babawan Allah akan irin waɗannan abubuwa, wanda dama abubuwa ne wanda mafi yawa abubuwa ne wanda hankali mujarradinsa. Ai ko maganan aljani, aljani yana cikin gaibiyat. Waye ya taɓa ganin aljani? Idan ka ga mutum ya ga aljani, mafi yawa sai da wani dalili, in ma dalili na Allah Ubangiji ya buɗe masa ƙofa, buɗe ƙofan kuma ƙile zamanto irin yadda Allah Ubangiji ya buɗe ma bayin Allah tun daga kan manzan Allah, sahabban manzan Allah, tabi'ai, wanda Allah Ubangiji ya musu wannan fatahin, ko Allah ya buɗe wa mutum, ko mutum ta hanyar shedanci, tunda mun karanta shedanu suna shigowa cikin mutane, suna mu'amala da mutane domin su kawo abubuwa na rabuwa da sauransu, da raba tsakanin masoya da makamantansu, ko ba haka ba? Saboda haka wannan ba abu ne wadda ma akan sama an yi saɓani ba, abu ne wanda akan sa dai da ke dai ko da yaushe ana neman ina ne za a fake, a wani lungu za a shiga. Saboda haka a wannan dai dan uwana wanda kake saurara, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya ce akwai aljanu da suka shiga ɗariƙan Tijjaniya, to lallai wannan magana zai ɗauku a hankali kuma zai ɗauku a nassi. Yanda zai ɗauku a nassi shine mu'amalan da manzon Allah ya yi da aljanu. Kuma manzon Allah ya ce malamai magada annabawa ne, kuma malamai da su ci gaba da isar da saƙon manzon Allah har kiyama ya tsaya. Waɗannan malamai za su ci gaba da isar da saƙo ga aljanu, tunda ba a turo annabawa cikin aljanu ba. Annabawa an turo su ne cikin mutane. Na farko kenan. Na biyu, ayoyin Alƙur'ani da suka tabbatar da ba ma annabawa ba, bokaye ma suna mu'amala da aljanu domin tsafe-tsafe da sihirce-sihirce.
Wannan ya tabbatar da cewa da akwai aljanun kirki, akwai aljanun banza. Sannan abin da za ka auna a hankalinka ka gane shi ne, ɗan bori ya kira aljani ya zo, boka ya kira aljani ya zo, malam mai ruƙiya wa mata ya kira aljani ya yi magana da aljani. To dan Allah, dan annabi, dan Allah, a halkance dan malami ya ce maka akwai aljanin da suke ɗariƙar Tijjaniya, akwai wani abin da zai shiga inkari a zuciyanka? Babu. Aklan wa nassan babu yanda za ka yi ka kora wannan abu. Kuma wanda suka zo suna so su kawar da hankalinku, ba su kawo muku aya da ya ce ba a ganin aljani, ko ba a aljani baya mu'amala da mutane, ko ba zai yiwu a samu aljani wanda yake bin mazhaban bayan Allah ba. Ba su kawo muku aya ba, ba su kawo muku hadisi ba. Kawai da molanka aka zo kawai ana ta muku wasa da kwakwalanku, ana muku wasa da haɗirinku da tunaninku, domin wanda ba su da ilimi, iliminsu bai kai wannan matakin ba, suna ganin sabila da wanda bai yi ilimi ba, Sheikh Abdul Fatih sosai yakan kusanta ma ya Musa, anya akwai aljani kuwa? Sabila da ba a ganin su, kuma suna nan a cikin mu. Manzon Allah ya ce suna ganin mu mu ta yanda ba ma ganin su. Kuma manzon Allah ya ce suna gudana cikin jikin mu, inna shaytana la yajri fi ibni adama majrad dami.
Sai zama miskul kitab.
To ina ganin wato kusan abin da zan faɗi kenan a wannan mataki ɗin, wadda Sheikh Muhammad Nasir insha Allahu dai da bassata mana, amma 'yan uwa su saka hankalinsu da kyau su fahimci abin da ake tattauna magana a kai insha Allah. Ni ina ganin wannan shine ƙarshen maganan da zan to bismillah, bismillah.
Kai kana da miskul kitab kai.
To ina ganin abin da zan ce kenan, sai dai idan wani karina kuma ya biyo insha Allah.
To alhamdulillah, Sheikh Junaid ya ɗauko ya gangaro kamar kar ya tsaya, saboda jawaban da yake yi sun kama hankali, kuma wannan shi abin da yake mu'ayasha da abin da ke faruwa a yau kai tsaye. To ni a ɗan taƙaice abin da zan cikita abu guda biyu ne, duk ƙari ne akan maganan Sheikh Junaid. Na farko, shi lamari wannan lamari ne wanda kamar yadda kowa ya sani, duk abin da nassi bai yi bayani akai ba, sannan kuma nassi bai yi mu'arara da shi ba, ƙaryata shi ga wanda yake ɗalibi wannan abu ne wanda yake abun kunya, wanda yake nuna jahilcinsa.
Kabiru Gombe ma ya nuna ba ɗalibi ba.
Yawwa, to shi wannan kaida to kaga wannan alamu ne na nuna jahilci.
Za mu ɗauka ɗalibin
Abin da ya zama nassi bai kore ba, sannan kuma hankali bai kore shi ba, hankali ya tabbatar da ja'izi ne, nassi ya nuna ja'izi ne. Iya abin da ake yi shine wanda baiwa ya bayyana masa, kai ka karyata, ka ce ai kai baka yadda da shi ba, amma ba baka yadda haka ba zai faru ba. Kuma wannan din ma alamu ne na hassada, ka nuna rashin yadda. Yanzu maganar da shehi yayi na cewa aljanu guda biliyan 3, aljanu biliyan 3 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne yayi magana da su, sun sanar da shi cewa muna da aljanu biliyan 3 'yan ɗariƙan Tijjaniya, sannan kuma akwai aljanu miliyan 200 ko wanda dukkaninsu muƙaddamai ne. To abin mamaki sai ya zamo kamar an ɗauke shi wani babban magana, bokanci ne, a'a wani kaucewa hanya ne, irin wa'innan kalaman. To abin da nake magana shine kar mu ji ana ta kawo references da cewa zamanin annabi yayi kaza, dan da yawa da yanzu su zo su kawo cewa to ai annabi Muhammadu kaga kuna daidaita shehunan ku da manzon Allah kenan. Ya kamata mutanen nan su gane a'a ba haka ba ne ba, ba daidaita shehuna ake ɗaya da manzon Allah ba, haka ake istisqa'in nassi. Idan har kana so ka yi istinbadin adilla, akan ɗauko ne daga ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ma fu'ila bi hadaratin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko kuma ma asbatahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Dole dama da wannan ake istisqa'in nassi. To amma idan mun koma wannan littafin Dalailun Nubuwa na Al-Hafiz Al-Karim Kabir Abi Nu'aym Al-Asbahani, wanda ya bar duniya hijira na shekara 430, yau barin shi duniya shekara 1011, barin shi duniya Al-Hafiz kenan. Sun buga wannan littafi Maktabar Fayyad. Abin da yasa na ɗauko, akwai hadisin da Al-Hafiz ya kawo, hadisi ne wanda idan mutum ya ɗauko shafi na 367 a wannan nawa wanda na faɗa ga maktabar ta Maktabatu Fayyad, wanda ta hakikin Fadilatu Sheikh Adil Shusha, zaka gani wanda shine bugu na farko. Zaka gani wannan littafi ya kawo hadisi tun daga kansa har zuwa kan sahabin Annabi Muhammad Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu. Yake kawo labari daga Abdullahi ibn Ma'mar, yace kuntu jalisan inda Usman ibn Affan faja'a rajulun faqala ya amiral mu'minin baina ana bi falati kaza wa kaza iza isarani kad akbala ahaduhuma min makanin wa akhar min makanin faltaqaya fa'taraka thumma tafarraqa wa ahaduhuma aqall minhu. Yayi bayanin cewa wata muna zaune a gaban Sayyidina Usman, yace sai yake ga wani balaraben kauye, Da balaraben ya zo ba amma san waye ba ne ba. Kar ka yi maganan wannan Maulan Mushida Rasul na farko hafizin Alqur'ani ne, na biyu salihi ne, na uku waliyi ne, na huɗu jagora ne, wanda inda a dinga kaɗin falalansa a cikin addinin Musulunci, malami ne, mutamayyizi ne, ya san abin da yake na madarrat na aljanu, ya san abubuwa wanda suke na wato abubuwa ne masu amfani. Amma ana maganin wannan balaraben ƙauye wanda ba a san daga ina yake ba, majhuli. Bari ka ji abin da ya faru. Da mutumin ya zo sai samu Sayyidina Usmanu ya ce masa, yau na fita ina jeji kaza, daidai waje kaza, sai na ga guguwa daga waje kaza ya zo, guguwa waje kaza ya zo. Ina zaune kawai sai muka gani rikici yana ta faruwa, kaman gobaran rikici ake tsakanin wani macizai guda biyu. Da na zo na samu he na ɓuya, na gama gani sai da abin da suka faru gaba ɗaya. Yake cewa sai na duba, ashe na ji kamshin almiski daga jikin macizan, ƙanshin almiski. Yace da matso kusa sai na ji kamshin ya dame ni, sai na ce kai, sai na je na duba menene ya faru. Yace sai da na je kusa sai na ga maciji ne wanda ya rasu. Macijin da ya mutu sai na ji kuma kamshi ne ke fitowa daga wannan macijin. To shine sai na ɗauki macijin na dinga juya, duk nan da na juya in ƙara jin ƙanshi, in na juya in ƙara jin ƙanshi. Sai na ɗauki wannan macijin na cire rawani na, na je ni na toni rami, da na toni rami sai na buzuna wannan macijin. To bari ka ji bayani a gaban Sayyidina Usman ibn Affan, sahabin Annabi Muhammad, khalifan manzon Allah na uku, wanda da ya zo ya buzne shi, me ya faru? Sai wannan wasu na Usman yake faɗa fa, ba wai shehi ba ne, a'a, wannan balaraben kauye ne wanda ba a san daga ina yake ba. Amma bari ka ji ilimi daga Sayyidina Usmanu. Da ya gama ba da bayani sai yake cewa kawai sai ce Sayyidina Usmanu, summa dafantuha fa baina ana amshi iznadani munadin wala arahu. Ina cikin tafiya kawai sai an kwala min kira, aka ambaci sunana, wane ni ko ban san wanda ya san najejin ba. Sai na ce na'am, wane ne? Fa qala ya Abdullahi, ma hadha alladhi sanata? Yace me kai wannan? Sai yake cewa fa akhbartuhu billadhi ra'aytu. Sai na ce eh, ai ni ga abin da na gani, maciji ne suka yi kaza da kaza da kaza, shi yasa na ɗauke shi na bizne na ji kanshi. Fa qala, sai ya ce innaka qad hadaita hazani hayyani min aljinn min bani shu'aiban wa bani uqais iltaqaw fakana bainahum min alqatl ma ra'aita wastashhada alladhi akhadtahu wa kana min alladhina istama'u alwahya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace abun mamaki, kaga wayannan macizai biyu da suka faɗa, ya ce macizai ne, ɗaya daga Bani Hayyan, ɗaya daga Bani Uqais, suka rikici ya shiga tsakaninsu. Wanda ya mutu ɗin nan, wannan macijin da ka ɗaukan, ya ce ba maciji ba ne, aljani ne ka ɗauka. Aljanin ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammadu, ya ji hadisi daga Annabi Muhammadu, kuma mu a cikin mu yana isar da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ce yana isar da hadisi daga Annabi Muhammadu, sai yake cewa to yayi shahada ne, faɗa suka yi aka kashe shi, ka ɗauke shi ka bizne shi, wannan abin da kai alkhairi, Allah ya maka kaza da kaza. Na farko ya ga aljanu, na biyu ya ji labarin aljanu, na uku ya bizna aljani wanda a cikin aljanin idan mun duba waliyi ne, sahabi ne daga cikin sahabban Annabi Muhammadu. To abin mamaki sai na Usman cewa yayi ƙarya kake, maƙaryaci, ko kuma boka ne kai, ko kuma neman kuɗi kake yi. Bari mu ji amsan Sayyidina Usmanu. Buɗan bakin Sayyidina Usmanu sai yake cewa in kunta sadiqan faqad ra'aita ajaban. Yace gaskiya abin da ka gaya min in dai haka ya tabbata, wallahi kaga abin mamaki. Wa in kunta kadhiban fa alayka kadhibuka. In kuma ƙarya ne, ƙaryanka na kanka, amma in gaskiya ne na gaskata ka. Wannan yake tabbatar maka cewa ashe ƙaryata mutum haka kawai da molanka ko da baka san sa ba, wannan alamu ne yake nuna jahilci ne, yake nuna rashin sanin hadisi. Na ƙarshe a cikin wannan kissan, sai na Umar ibn al-Khattab, hadisi na gaba ya tabbata hakan kuma ya faru a zamanin sai na Umar, shi ma an zo an bashi labarin makamancin wannan, amma da ke wanda ya bashi labarin ya san sa, sai yake cewa sai na Umar ya ce summa marartu bi Umar ibn al-Khattab, na zo na samu Umar, sai na bashi labarin wani waƙiya ne faru tsakaninsa da aljanu, sai yake bashi labari. Da ya bashi labari sai yake cewa sai na samu sai na Umar a Madina, fa anba'atuhu bi amri al-hayya, yana bashi labarin macizan da na gani na aljanu, na gansu ga abin da ya faru, amma an ce min kaza ne. Fa qala, sai ce sadaqata. Yace sai na Umar sai kuma sai ce kai gaskiya, saboda mai ba da labarin an san sa, kamar yadda mu mun san wane ne Maulana Sheikh Usman Bauchi, mun gaskata shi. Kai da baka san sa ba sai kai na Sayyidina Usmanu, tunda kai a matsayinka kana masa kallo wanda yake na irin naka, to da kai mafi sauƙi sai kai na Sayyidina Usmanu. Wannan maganar gaskiya ne, gashi zahiri ƙarya hankali bai ƙaryata shi ba, kai in ka ƙaryata kai ne maƙaryaci. To abin da ya faru sai na Umar sai yake cewa ya ce kai gaskiya, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi na cewa laqad amana bi qabla an ub'asa bi 400 sana. Yace wannan maciji da ka ba da labari sahabi ne wanda annabi ya ce yayi imani da shi kafin a aiko shi da shekara 400. Abinda da tuntuna so in faɗe shi amma lokaci ya ƙure, a magana ne na Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda yake faɗa a cikin littafin sannan Al-Fatawa al-Kubra, mujalladi Na 3, shafi na 15. Duk da cewa a wannan, kamar yadda kowa ya sani, muna da abubuwa babu iyaka wanda mun so mu saka, amma wannan a taƙaice ne muka kawo shi saboda 'yan uwa su sani. Za mu zo za mu yi karatu nan gaba, in dai wani ya ɗigo kai, wallahi za mu fasa kansa da dalilai da wani hujjoji. Kamar yadda muka sani, duka ɗaya in aka yi mutum da hujja, wallahi sai ya yi zaman da baro. Wannan abin da kuka ga an saka muku kaɗan ne, wallahi ƙillin min faidin ne, wannan kaɗan ne muka sako shi. Yawa min to wallahi da ku ga abin mamaki. Saka muna sane da cewa wannan mun ɗan kawo abu ne ɗan kaɗan. Abin da za mu isar muku shine Ibn Taymiyyah al-Harrani fasali guda yayi, maganganunsa suna da yawa. Ya bayyanar da cewa duk wanda ya zo ya karyata wannan abun, ya ce wannan jahili ne. Idan ka koma mujalladi na 3, shafi na 15, daga Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo labarin a kira aljanu a zo a yi magana da su, ko a zauna da aljani, ko mutum ya karanta dalasimai, kai dalasimai, mutum ya karanta ya damdamu, ya hantabu, ya kaza, ya kaza, ya kaza, aljani ya zo. Ya ce duk wanda ya karyata lallai wa amsal zalika kama huwa mawjudun faqad kazzaba bima lam yuhit bihi ilman. Duk wanda ya karyata, ya karyata abin da bai da ilimi akan sa. Sai a gaba shafi na ƙarshe, abin da zan kawo shine shafi na wato 16, mujalladi na 3 again, sai yayi babi guda, yace faslun wa amma kaunuhu lam yatabayyan lahu kayfiyatul jinni. Yace amma bayani mutum ya ce wai aljanu bai bayyana masa hakikanin ya aljanu suke ba, wa makalatuhum bi adami ilmihi, mutum ya ce ni ban yadda ana iya magana da aljanu ba, ban yadda ana ganin aljanu ba, ya ce saboda mutumin jahili ne ko kuma shi bai taɓa haɗuwa da aljanu ba, in ji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Sai ya ce lam yunkir wujudahum, bai kamata mutum ya kore samuwar su ba dan shi bai haɗu da su ba. Ya ce izu wujuduhum sabitun bi durqin kasiratin, domin duk abin da makaranta na yin Qur'ani wani zai iya karyatawa, amma yanzu mun zo da nassin da ba a ƙarya a cikin Izala, nassin masumi. Yace domin samun aljanu ya tabbata a Qur'ani da hadisi ta hanyoyi daban-daban. Yace ghairu dalalatil kitabi was sunna, ba ma sai da alqur'ani da hadisi ba, ya bayyana karara an sani. Fa inna minan nasi man ra'ahum, yace kar ku karyata, a cikin mutane akwai wanda ya ga aljanu da idansa. Wa fihim man ra'a man ra'ahum, a mutane akwai wanda ya ga wanda ya ga aljanu. Wa sabata zalika indahu bil khabaril yaqin, kuma bayan ya ga wanda ya ga aljanu ya tabbatar da labari na inganci. Wa minan nasi man kallamahum, a cikin mutane akwai wanda ya magana da aljanu, wa kallamuhu, kuma suka yi magana da shi, inji Ibn Taymiyya. Wa minan nasi man ya'muruhum wa yanhahum, a cikin mutane akwai wanda zai ce umarni ku yi kaza, akwai cikin mutane, inji kamar yadda shi ya faɗa, ya ce almajiran mu ne, kuma almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim, yan ɗarikan Tijjani, yan uwan mu muridai ne, almajiran Shehu. Yi bayani yake cewa wa yanhahum, kuma zai iya hana su kasu yi kaza, inji Ibn Taymiyya. Wa yatasarrafu fihim, kuma zai yi musu umarni yayi tasarrufi da su, yace ku yi kaza, ku yi kaza. To ƙarshe dai yace to ai wannan Ibn Taymiyya na nufin boka ne, sai yace a'a, ba boka bane. Sai yace wa haza yakunu lisalihina, wannan yana faruwa ga waliyai, waliyi ya umarni aljanu ya ce ku je ku yi kaza, kuma duk adadin su, kuma ya gan su ya je su. Wa ghairi salihina, kamar yadda zai faruwa ga wanda ba waliyi ba. To sai anan kai kuma kace ƙarya ne, to kai ne makaryaci, in ji malaminka. Dalili sai ce walau zakartu majara, Ibn Taymiyya dai karama, yace wannan labarin kuna jin wasu na baku labarin nasu, yace wallahi da dan baku labarin nawa, in ji Ibn Taymiyya. Wali majara li wali ashabi, abin da ya faru da ni da ashabbai na aljanu. Yace la dalal khidabu, da labarin yayi tsayi dan yi ta gaya muku aljani kaza. Akwai yanda Ibn Taymiyya ke cewa akwai aljanin da wai in ya tafi, idan ka ce ya Ibn Taymiyya, wai aljanu suna zuwa su kawo taimako sai da ka kira sunan shi, in ji Ibn Taymiyya kuma a cikin littafin sa. To amma mun faɗa dai wannan kaman dan taba kan mutane ne, wasu wanda ba su san bincike ba, to insha Allah da su ga abun mamaki kaman wannan. Wa kadhalika majara, sai ya ce haka ya faru li ghairina, ga wanin mu, lakin al-i'timada fil ajwibati al-ilmiyati ala ma yashtariku an-nasu fi ilmihi.
li ghairi
Sai dai anan da mu ba ku iya abin da kuka sani ne, ba abin da kowa ya sani ba, in ji Ibn Taymiyya.
Abinda wanda mutane abu ne na ilimi.
Abin da kuka sani ba za mu gaya muku abin da ba ku sani ba, za mu ɓoye muku, in ji Ibn Taymiyya. Sai yake cewa, amma yana ga almajiransa, la yakunu lima yahtassu bi ilmihi almujibu, ba abin da ni mai amsawa na sani ba ku ba ku sani ba, ba shi zan gaya muku ba, illa an yakuna aljawabu liman yusaddiquhu fi ma yukhbiru bihi. Yace ina ba da labari ne ga wanda ya gaskata ni. Wannan Ibn Taymiyya kenan. Idan gaskiya suke su karyata Ibn Taymiyya. Allah ya taimake mu.
Komai Allah ya sa ji wannan jawabin na Ibn Taymiyya. Kaga abin da yake akwai yan uwa, yanzu dai abu ya tabbata ga Ibn Taymiyya, abin da shehi ya faɗa ga Ibn Taymiyya ya faɗa.
Yawa, fiye da abin da ma shehi ya faɗa, dan shi shehi ya faɗa da ni, amma Ibnu Taymiyya ya faɗa ana iya samun aljanu su yi maka magana, ka hana su, ka ba su umarni, ka yi tasarrufi a cikin su, malam, ka juya su yanda ka ga dama. Kuma ya ce ba wai kana mazaunin boka ba, zai zamanto in kai salihi ne. Sannan kuma ya ce kai abin da ya faru da ni Ibnu Taymiyya da abokaina almajirai na da irin gwagwarmaya da muka yi da aljanu, waɗanda inda mun gaya muku, ya ce waɗansu abubuwan sai kun ji hankalinku ba zai kama ba.
Ibn Taymiyyah.
To kai yanzu ɗan izala, in banda kai safihul hulmi ne ki dahumi, kana da wannan a gidanka, kamar shehi yayi magana ya ce aljanu sun zo sun shiga ɗariƙar Tijjaniya, ka ce a to gashi sun shiga ɗariƙar Taimiyya, sai muga kuma ya za a yi. Sai to sannan daga ƙarshe muna gaya muku wannan karatun shafi mulera ne, wannan shafi mulera ne, ƙaraurawa muka kaɗa. Idan kun ga za ku ci gaba da wannan shegantakan, Allah ina gaya muku, Allah ina gaya muku, to ku shiryi kawai abin da za mu zo mu giredar da za ta zo ta niƙe malamanku daga wajensu, domin abin akwai rainin hankali. Ibnu Taymiyya da shi da almajiransa su yi magana da aljanu, su sa aljanu, su hana aljanu, su yi tasarrufi akan aljanu, su yi karama da aljanu. In za a kira in ka kira Ibnu Taymiyya, aljani ya halatto maka. Yan izalan nan ga malaman su mun danna, Albani, bin Bazu, Usaiminu, Abdul Wahab, su yi mu'amala da aljanu. Su waɗanda suke wato ƙananan shogun yanzu ɗin su zo su ce suna ruƙiya, su yi magana da aljani, su kira aljani, su tattofe mace da yawu, su ce sun kori aljani, a ɗauki kuɗi a basu. Waɗannan duka ba laifi ba ne. Wanda nashi ya zamo laifi shine Shaitaru Usman Bauchi ya fito ya ce aljanu sun shiga ɗariƙa. Ka fito kana cewa ai lokacin me sa Shaitaru Usman Bauchi bai tura aljanu san bisa ba? A zamanin Ibn Taymiyyah an yi yaƙi, a yaƙin da yake cewa Allah ma sai ya yi wa Allah dole. To me yasa bai tura aljanun nashi da yace yana tasarrufi, yana da iko ya sa su ya hana su ba? Me yasa bai tura aljanun ba? Shi ba wali bane Ibn Taymiyyah? Bin Bazu da yace ya ga aljani an yi kaza an yi kaza, Ibn Abdul Wahhab ya yi yaƙe-yaƙe, ya yi tasarrufi da aljanu, me yasa bai hana aljanun ba? Bin Baz me yasa bai hana su ba? Usaiminu me yasa bai hana aljani sun yi komai da komai ba? Marainin wayan ku mu, to ƙaryanku, ƙaryanku. Wannan dai sunan shi Bariqatul Inzar, wanda ya ga zai dena ya dena. Kuma sannan muna yi muku albishir, ba za mu yi muku na Malam Dan Tamura yace muna muku bakin albishir. A'a, mu farin albishir muke wa jama'a. Za muna muku albishir da waɗannan abubuwa da za mu yi.
Bashir ibadu.
Sunan karatun da za mu yi shi a gaba insha Allah sunan shi Alamul Jin, Alamul Jin fi nazariyyat Ibn Taymiyata. Alamul Jin, duniya na aljanu a nazariyar Ibn Taymiyya. Wallahi ku sha abin mamaki. Waɗansu abubuwan ana gaya maka ya kamata a yi mana irin yadda kakanninmu suke cewa, su ce mana to ga ta nan, ga ta nan ku, za mu zo mu ɗan karanta muku wasu tatsuniyoyi. To shi za mu zo mu yi muku, za ku sha mamaki. Ibn Taymiyya, duniya aljanu, ya mu ɗaubo muku waɗansu abubuwa da ya kaji kanka ya ratsa, ka ji abun. To Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Muna roƙo Allah, Allah kai mu wannan lokaci. Sannan daga ƙarshe da Allah muna gaya wa mutane, Allah ya gani wannan abu da ake yi ba abu ne in hankalinka bai kama ba sai ka ce kai da Allah wani ma bai kamata ba zai yi ba. Ba dole bane sai ka yadda. In baka yadda ba, ba a ce sai ka yi inkari ba.
Ka san Shi kansa shehi abin da ya ce, wala takfu ma laysa laka bihi.
Ka haƙura. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm.
Abinda iliminka bai je kai ba, to kada ka musa.
Kar ka musa.
Kada su manta da cewa Ibnu Taymiyya yana da rubuce-rubuce akan abubuwan da ya shafi rauhanai. Ba ma Rauhanai.
Rauhanai. Gashi Shehu Muhammad Nasir da ya karanta dalasimai ma yace za a kira aljanu da shi.
Rauhanai. Ko ba haka ba?
Wallahi yace wai hadda wai kawakib.
Rauhanai. Saboda haka wannan kusan abu ne sarihi kuma liya halika man halaka an bayyinatin ko wa yahya man hayya an bayyinatin. Wannan abubuwa da muka zauna muka yi, alhamdulillah, mun gine shi da hujja, ba mun zo bane kawai da molanka muka kwankwashi kan wani. Sabila da haka wanda zai zo ku ya baku hujja ya kamata shi ma ko wanda zai zo ya kawar da hankalinku ya kamata ya zo da dalili, dalilin da zai goge maganganun da muka faɗa.
Kuma idan ya ce bai yadda da abin da Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗa dangane da aljanu ba, to me matsayin na Ibn Taymiyyah da ya faɗa yanzu? Me matsayin muryoyin malamai da muka danna wanda ya ce aljanu sukan halatto gurin darsansa? Dr. Usmanul Khamis yana ba maganan Bin Baz kariya cewan aljanu suna zuwa gurin darsansa, ya ce shi ma aljanu suna, ya ce kai ma aljanu kana tare da aljanu. To abin da muke faɗa shine
Ai wato kana jin Shehu Abdul Fati, ban tsare ka ba. Su abin da basu sani ba shine, ko in ce sun sani suna dindike, aljani yana tare da mutum ai.
Shi ne malamin sun ya faɗa yanzu.
Kamar yadda mutum, kamar yadda kowa, idan mutumin kirki ne, mutanen kirki suna musahaba da shi. Idan mutumin banza ne, abokansa mutanen banza ne. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu ko fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. To kowane mutum akwai qurana'u daga cikin aljanu da suke tare da shi. In mutumin kirki ne, suna tare da shi ko da bai sani ba. Idan mutumin banza ne, aljanu mutanen banza suna tare da shi, suna ƙarfafa shi akan abubuwan da yake.
Kuma Alqur'ani, afwan, bismillah, ka faɗa duka. To akwai dama Alqur'ani ya riga ya raba ayar da ɗazu aka jawo, anna min salihuna minna duna zalika kunna tsara'ika
salihuna wa
kidada.
Kidada. Daga cikin aljanin nan minna salihuna akwai 'yan ɗariƙa, wa minna duna zalika akwai 'yan izala. Kunna tsara'ika kidada, mutane ne waɗanda suke ɓangarori daban-daban. Kunna mun kasance ɗariƙa ƙidada, ɗariƙun mun ma daban-daban ne. Akwai 'yan salafiya, akwai 'yan wahabiya, akwai 'yan kasamu. Kuma a cikin sura, wa Allah wistaqamu ala tariqati lasqainakum ma an ga da kaga Allah bai ce wa Allah wistaqamu ala izalati ba, ala tariqati.
La asqainahum ma an
ga. To abin da yake akwai, dan Allah dan Annabi, 'yan uwa, abin da dai muke so mu faɗa, duk wanda zai yi inkari abin da muke faɗa, dala mutane masu kira a WhatsApp su bari, ba karatun kira bane. Abin da muke so mu faɗa daga ƙarshe shine wannan abu ba a ce sai ka yadda ba. Mu alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna daga cikin wanda Allah bai jarrabe mu da inkari akan ni'imar da yi wa bayinsa ba. Yanda ƙwarai da gaske yaqin. To kun ga, alhamdulillahi, yanzu dai ya tabbata a Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗi adadin aljanin nan, kuma mu mun yadda, saboda wannan yardan mu ba zai cutar da musulunci da komai ba. Bai kore wani rukuni daga cikin rukunan musulunci ba. Afuwan Shehu Junaidu, bai kore wani daga cikin rukunan musulunci ba. Ka gane? Bai kore wani abu daga cikin rukunan musulunci ba, bai taɓa wani abu daga cikin shika-shikan imani ba. Wannan magana ce wacce take ba wani abin da zai sa ka yi musun ta ba jahilci ba. In ka yadda da na Ibnu Taymiyya, ka yadda da na Bin Bazu, Usaiminu, waɗannan dai tarukucen malaman na Wahabiya, ka yadda da su sun faɗa, to kuma meye ne zaka zo in banda hassada da gilli ka dinga yau shi Dahiru Usman Bauchi wannan abin? Yan kidnapping, yan kidnapping sun yi kaza, yan kidnapping sun yi kaza, yan kidnapping. To ai aljanun da suka rayu da Ibnu Taymiyya suna nan suna rayu, almajiransa ne da wanda suka rayu da su Usaiminu da su Bin Bazu suna rayu. Ku kira su, ko ku masu ruqiya, aljanun da kuke yin ruqiya kuke tattofe mata da yawu, ku kira su ku ce su je Bin Sambisa su yi yaƙin. Dan meye? Kuma shi ya ce maka da ya ce maka aljanu sun shiga ɗariƙa, ya ce maka sun shiga cikin sojojin Najeriya ne? Balantana ka ce su je Sambisa su yaƙi. Ku aljanun ku na izalan, me yasa ba kwa tura su Sambisan su je su yaƙi? Kuma Boko Haramun din da ku ne Boko Haramun din, ku ne yan izalan, ku ne matsalan, kun fito da abin.
Ya ce na ce muku fa ɗariƙa suka shiga, ina ruwan su da Boko Haram?
Ina ruwan su da Boko Haramun? Izalan nan to shikenan, inda kun ga wannan bai dace ba. Kun ga matsalar Boko Haramun ɗin nan, ku izala kun haifar da ita, kun kuma zo kuna cewa a tura aljanu su je su yi fada. Kun san akwai, kun san za ku sa a tura wasu, kuka je kuka tsokano Boko Haram din. Ku bar izalan mana kawai Boko Haram din ta kare. Ai maganin Boko Haram ƙwaya ɗaya shine ba aljani za a turo muku ba, ku bar izala. Daga ran da dan izala ya ce na yadda izala bata ce, khawarijanci ne, na batta, to shikenan Boko Haramun ya kare. Hatta shi wannan ministan Abuja da maganganun da ya dinga yi, minista a Abuja honorable ya dinga maganganu wanda ya ce duk da ya fito ya ce yarinta ne, yanzu ya zo yana magana akan aljanu. Shi yanzu wannan in yana da kunya, in yana da kunya har ya isa ya fito ya yi wa mutane magana akan wani abu.
Tirran da ya sake ɗaga Wallahi sai mun dirkake shi da dalilai.
Ya isa. To amma dai muna nan, mu ba ma son keta alfarman wanda Allah ya girmama shi da wani abu na duniya ba na lahira ba, saboda yanayin da ake ciki ba ma son keta alfarma. Amma in ya matsa za mu motsa gaba, za mu biya mai karatun da zai hana shi bacci, za mu gaya wa mutane wancan yarintan da yake cewa ma ƙarya ne, dan za mu fito da wasu bidiyonsa da sai ya ɗora kai yayi da daman me sa ma yayi waɗannan maganganun. Da haka ya bi a hankali, mu muna kiyaye alfarman waɗanda suke da alfarma a cikin mutane haka, ya daina yi sa baki abin da ba ruwansa. Magana shi Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai lafiya, aljanu sun shiga ɗariƙa, sun shiga ɗariƙa, ba laifin mu bane da basu shiga izala ba. Yawwa, kai haƙuri, wanda suka shiga ɗariƙa suna ciki, an kuma kana abin nan dai da sauransu. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Khatma insha Allah.
Lokaci ya riga ya ƙare. Ina ga Shehu Abdul Fatih ya gama komai, Shehu Man Nasir ya gama komai. Wanda dai Allah ya sa yake da rabo, to Allah Ubangiji ya haskaka zuciyansa. Kuma inkarin waliyan Allah ba yanda yake kai mutum sai zuwa ga halaka. Kada ka yadda ka samu kanka cikin masu inkarin waliyan Allah.
Kada ka yadda ka samu kanka cikin masu inkarin waliyan Allah. Daga ƙarshe kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa annabi ya cece mu. Ina ganin wannan karatu mun rufe shi, sai kuma insha Allahu da akwai zama Da zai zo muku insha Allahu, amma za ku ga yadda tsarin zaman yake na goron sallah, mataki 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 mataki.
Sai zama na gaba.
Amma dai kamar yadda Shehu Abul Fatihi ya ja hankali shine duk wanda yake da wata hujja da zai fito ya ruguje maganan mu, wallahi ƙofa a buɗe yake, fito ya ruguje. Amma idan da rashin kunya ne da jahilci da cin mutunci,
Ba da maganar jahilci.
A shi fa ana maganan malamai ne wannan, ba muna maganan wasu yara.
to fa yawwa yawwa, a'a, maganan malaman ai su waɗanda ake suke da'awan su malaman ne, ko ba haka ba? Wanda suke da'awan su malaman ne, su ne suke bankaura, suke shigowa, suke abubuwa maganganu na jahilai.
Eh, maganan kaman Kabiru Gombe da ita magana mu ba da shi ba da shi muke banda da na sama da Kabiru Gombe dai to.
Yawwa, to lallai mu ba da to insha Allah, insha Allah, insha Allah za mu zo mu sake wani zama na musamman. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Kuma mun rufe wannan zama yanzu yanzu nan. A Sheikh Muhammad Nasir, sai ka rufe mana da addu'a, amma ba bayani, bayani ya ƙare.
Bayani ya kare.
Kullu shay'in.
Ba wanda ya zo ya kara wani abu. Za su yi mamaki ai.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima
Insha Allah. A afwan, afwan, akwai abin da nake son isar, abin da yasa akwai miskul kitab ni ma da na so ne minti 2, shine jawaban da Shalfati yayi ne kawai.
To
Ni abin da nake so ne ma istikrajin abubuwan da ya kawo na ƙarshe shine na farko dai nanatawa ne, sai da wai ka san akwai daƙiƙin aji, in ka faɗa so ɗaya ba zai gane ba, amma in ka nanata la Allah zai fahimta.
Haka ne.
Shine wannan abubuwa na farko dai an ji dai abubuwan da muka kawo gaba ɗaya adilla ce, Qur'ani da hadisi. Mun tabbatar da samuwan aljanu, sannan kuma mun tabbatar da mu'amala da aljan, sannan mun tabbatar da cewa kuma aljanu akwai masu imani, akwai marasa imani, sannan kuma akwai alaka wanda channel ne tsakanin mutum da aljan, wanda har gashi an samu, ba wai iya mu ne shehi ya faɗa ba, Maulana Sheikh Usman Bauchi ba shi ɓangaren nan ba, a'a, an samu a cikin malaman Wahabiya sun zo sun tabbatar. To kamar yadda kowa ya sani shine idan har kace baka yi imani ba, wancan abin da aka suna cewa su ba kuskure ne, to me yasa ku duk abin da yake in daga wajen ku ne a baki za ku ce kuskure, amma aikace kun yi imani da shi, amma in mu namu ne ku ce bokanci kuma na rashin adalci?
Kuma su ce su ƙi su ce kuskure.
Ku ci ku ce kuskure ko ku ce bokanci, bid'anci. Domin kamar yadda dai muka faɗa dai, Allah ya tsare hakan, Allah ya sa wanda aka yi aka ja kunnen su su gane wannan abin da a taƙaice ne. Yau ƴan uwa su haƙuri, babu kira, amma dai masu inkari, kamar yadda muka faɗa kullum, mun kawo maganan Sayyidina Usman, ba inkari ake ba, in abu ya fi ƙarfin iliminka ka saurara.
Ka yi gargaɗi akan masu inkari.
Shi Usman bin Fodio ya yi magana akan iyyakum wa mu'adati ahli la ilaha illallah, ku kiyaye gaba da wanda suke la ilaha illallah, fa inna lahum min Allahi alwilayatul amma, suna da wilaya ne magamiya, komi Allah zai iya yi musu. In kai gaba da su, Allah zai gaba da kai. Da yawa gaba ce da hassada da rashin adalci. In dan izala ya faɗa abu, ya faɗi banza, sai ya ci ya shiru ya yi nikis, amma idan wani ba shi ba ne kawai, to sai a ce wannan komin kimarsa sai an zuban mai da mutunci. To irin wa'innan yaran da ake saka su su zo su yi ta cin mutuncin waliyan Allah, suka biru Gombe da shauransu, wa'innan yaran dai suka biru Gombe da suke za suna cin mutuncin waliyan Allah, domin shi dai Kabiru Gombe ko jika bai kai ba.
Kabiru.
To irin wa'innan yaran za su ci mutuncin waliyan Allah, shi kuma dama an san sa ne ba fannin ilimi ba, ba fannin buɗe littafi ba ne, fannin labarin mata ne da batsa, irin wannan wanda ya zo kwanan nan ya zo yi batsatsaka. To Allah ya tsare mu, mu dai Allah ya kare mu, amma muna sanar da su cewa